Alhamdulillah, akarmakallahu, wasu za su so su ji cewar ɗan da aka haife shi ba ta hanyar aure ba. Wala Allah kafin su yi aure sun riga sun yi rayuwa suka haife shi, ko kuma ma ba su ma yi auren ba, kawai dai dalilin mu'amala ne aka haifi wannan yaro ba ta hanyar aure ba. Yaya matsayin gadon irin wannan 'ya'ya yake ga iyayensu?
To shi wannan zai gaji uwarshi, amma ba zai gaji uban shi. Saboda haka idan ta mutu sai ta bar 'ya'ya, cikin 'ya'yan akwai ɗan zina ko wanda ba ɗan zina ba. To in mun zo raba gado za mu haɗa su. Kawai daidai wa daida, abin da shi ɗan zina ya samu haka shi ma ɗa wanda yake na tsatso wanda ba ɗan zina ba zai samu.
Zai samu.
Eh, sannan kuma shi miji tana shi ɗan zina yana rage ma miji, domin Qur'ani ya ce idan shi mutum ya mutu, wala kum nisfu ma taraka azwaj. Kuna da rabin dukiyar abin da matanku suka bari. To amma inda ɗan zina sai ya mai da shi 1/4 maimakon rabin dukiya.
Okay, shi mijin zai koma nawa?
Eh, zai koma 1/4, domin da 'ya'ya dama ai shi miji 1/4 yake ɗauka. Yana ɗaukar rabin dukiya In ba 'ya'ya.
in babu 'ya'ya.
Idan kuma da 'ya'ya sai ya ɗauki 1/4.
1/4.
To haka inda ɗan zina ma sai ya mai da shi 1/4.
Kashi ukun fa?
Eh, kashi wani?
Ukun da
Shi ɗan zinan sai ya ɗauka.
Duk shi zai kwashe uku?
Eh, ya fi shi. Eh, saboda shi ai maman shi ake danganta da shi. Kuma abin da muka yi ma magana yanda a can wajen tambayar ɗazu shine shi jika yana mai da yanda mace yanzu idan da ɗa, in mace mijinta ya mutu za ta samu 1/4. Ko su nawa ne, ko su biyu ne, ko su uku, ko su huɗu, za a kasa dukiya huɗu a ba su ɗaya in ba 'ya'ya.
In ba 'ya'ya.
Yawwa, amma inda 'ya'ya za su ɗauki 1/8. To idan da ɗan zina ma abin nan ko da yake shi ɓangaren uwa ne. To amma idan da jika sai shi ma ya mai da su 1/8. Shi wannan jikan da ɗa ya haifa.
Ok, idan duk su mata ne.
Eh, mutum ne ya mutu ya bar matan shi na aure. Ko matan shi ɗaya ko matan shi biyu.
Matan aure.
Amma ba shi da ɗan shi ya riga shi Sai jika.
Duk ɗan shi ya riga shi rasuwa. Sai jika.
Wanda shi ɗan ya haifa. Wannan ɗan zai mai da matan 1/8.
Ba za su ɗauki 1/4 ba.
Ba za su ɗauki 1/4 ba. Domin mun ce ai matsayin ana masa shi matsayin abin.
Matsayin ɗa ne in ba ɗa.
In ba ɗa. Saboda haka sai ya mai da su 1/8. Shine ƙarashin ansan da ba mu yi ba a can. Yawwa, to kaga shi kuma ɗan zina zai mai da miji 1/4.
Idan misali mutum ya auri mace ya san tana da wani ɗa, amma kuma ba ta hanyar aure ba ya aure ta. To wannan duk da haka idan kuma uwar yaron ta rasu, to a madadin ya ɗauki ɗaya bisa Rabin dukiya.
rabin dukiya. Eh, sai ya ɗauki 1/4.
Saboda wannan ɗan da ta haifa.
Ɗauki ragowar uku. Eh, wannan shine shari'a.
Shine ƙa'ida.
Amma baban shi ne ba zai gaji komai na baban shi.
Ba zai gaji komai na baban shi ba. To irin wannan in ya faru malam, da yawa za mu ga akwai maƙala, ka ga yanzu yarinya ko wani zai ce wance wane ne baban shi. A ga ko sun yi kama ko wani abu. To irin wannan kuma shi har ya rayu bai ɗauki wani abu ya ba wannan yaron ba ko kuma uwar ba. Akwai wani abu da ba wani tarihi da shari'a ta yi a kai kenan.
Ba shi.
Na'am, babu, na'am.
Ba wani tanadi da ta yi.
Su yan uwan ba za su koda sun san abun ya ne ba za su ci su ɗauki wani abu.
Ba za su.